Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 111. Tuni mutanen Cameroon sun tafi da amaransu da duk mutanensu, haka ma su Anti Rahama sun kai Hibba part ɗinta. Mutanen Cameroon kamun su tafi sun kai Khadija part ɗinta. Sosai mutanen gidan suka ɗan rarragu. Shek kuwa hada-hadar jama'a ta hana shi shiga gida saboda zaman fada, sai bayan sallar isha'i ya samu shiga gida. Kai tsaye part ɗin Mami Shehu ce, a can kuwa ya samu su Umaima gaba ɗayansu, sai Shatu da Junaina da ke part ɗinsu suna gyarawa gyarawa saboda mutane sun tafi. Cikin jin daɗi mami da 'yan uwanta suka yi ta sanya mishi albarka da mishi addu'o'i, Allah ya bashi ikon mulki kan gaskiya. Ga mamakin su yana kuka, amin amin. Daga nan ya fito ya nufi part ɗinsa. Ita kuwa Shatu tuni sun gama kimtsa komai, har ta yi wanka ta kimtsa cikin wata tattausar doguwar riga mai ɗan karen kyau. Afrin da Jabir kuwa dama Ummi ta yi musu wanka kafin ta tafi. Tana rungume da Jabir, Afrin na biye da ita a baya ta nufi side ɗinsa. Jin Junaina na ce mata, "Adda Shatu, Hamma Jabir na kira." A hankali ta tura ƙofar tare da sallama a bakinta. Cikin sauri ya juyo dan dama bai karasa shiga tsakiyar ɗakin ba. Wata irin sassanya ajiyar zuciya mai sauƙi Shatu ta sauke saboda ganin sa cikin shigar sarakuna. Ya yi masifar ratsa ta, kwarjininsa ya ninku 100%. Ta isa ya sunkuyo ɗaga ta sama ya rungume ta tsama a jikin shi da hannu ɗaya, kana ya buɗe wa ta hannu ɗaya. Da sauri ta iso ta faɗa jikin shi, rungume ta yi tsam a jikin cikin sanyi, murya na rawa ya ce, "Aish, bayan nauyin ku ke Afrin, Jabir da kai tsaye in an ce iyalai na ku ake nufi, kana Abba, Mami da su Jalal da in an ce ahalina su ake nufi. An sake ƙara mini nauyi da duk Bacamawa ni ne shugaba a gare su kuma abin dubawar su." Ta san mijinta, ta san rauninsa, tabbas ta san mai son mulkin nan tamkar dole ne. Ta san bai son mulkin nan tamkar dole ne. A hankali ta kuma rungume shiga jikinta yana cewa, mulkin nan yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da Lamido ke tirsasa ni in yi a rayuwata, sai dai na yarda da batun mulkin ne bisa kyakkyawar niyyar yin gyara da kauda al'adun da ba tsarin shari'a ba da kuma shari'a ba, da kuma kauda wasu abin da suke kamanceceniya da asiri. Cikin jin daɗi ta ce, "Allah ya baka ikon gyara ya kuma kare mana kai da kariyarsa, ya baka rai da lafiya da damar gyara alfarmar Annabi da damar gyara alfarmar Annabi da Alƙur'ani." Amma amin ya ce cikin rauni. Alhamdulillah, komai ya yi daidai ta kan bakin ta kaf bakin sun koma. Lamido kuwa tun da aka naɗa Jabir dole ya bar masarautar Joda domin ba a sarki biyu a gari ɗaya. Dole ya koma Mubi da zama, sai dai Shek na yawan kai musu ziyara. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa ya ji bai san Lamido ya yi murabus ya ba shi mulki, saboda ya san za a nesanta su. Junaina ta ci gaba da karatunta nan cikin Joda, Junaidu ma ya yi nisa da karatunsa. Alhamdulillah, an yi auren yaya Salmanu da Hafsi makana yaya Gani da Bintu, ya sai da Mari, sai ya Gidi kuma da yar Jamila kanwar Junaidu mai bin shi. Rayuwa na juya, lokaci na tafiya, wuni zuwa kwana, kwana zuwa mako, mako zuwa wata, wata zuwa shekara. Alhamdulillah, an yaye Jabir lafiya lau. Afrin na da shekara 2.5, shi yana da shekara 1.5. A cikin haka ne Shek ya haɗe kan ahalinsa suka tafi aikin hajji. Sosai suka ji daɗin zuwa domin kaf ahalin Sitti sun je. Bayan sun dawo ne Shatu ta fahimci tana da shigar wani cikin. Alhamdulillahi, wannan laulayinsa Sunset ne Shek ya zama ba sauƙin yana fada ma in ta ciyo sa zai gudo ya dawo. Alhamdulillah kuma haka dai hada dai aka sauka lafiya su. Alhamdulillah kuma haka dai sauke tafiya. Wasu lokutan Shatu kan gudu ta koma part ɗin Mami, yanzu cikin ya fara girma. Yau ma kamar mafi akasarin lokuta suna zaune a falonta, ita da Khadija da Hibba, wanda su ma sun yi haihuwar farin su, kuma yawanci yanzu Afrin tana part ɗin Hibba da Jamil. Shi kuwa Shek da sauri ya wuce side ɗinsa yana cewa, A wani saka tafiya a hankali kamar hawainiya, wai kai sarki. A riƙe ka a fada, a hana ka ganin iyalinka a duk sanda kake so, mulki ko jaraba. Ya ƙara magana yana kiran Shatu a waya. Cikin kwaɓa fuska ta ce, "Na'am Hamma." Kwaikwayon muryarta ya yi tare da cewa, "Na'am Hamma." "Don Allah ki zo, kin ji ko Shatu na? Ki zo mu yi wata magana, don Allah kada ki ce a'a." Cikin sanyi ta ce, "To." Kana ta miƙe ta fita. Tana shiga ya juyo yana zare alkyabbar jikin shi tare da cilla rawanin shi gefe, rungume ta yau tare da cewa, "Ita wannan harka da kike gani babu ruwanta da rawanin sarki ko matsayin shi, dole ya yi ƙasa da ita ya yi mubaya'a." Ya ƙara magana yana langwabar da kai bisa kafaɗa. Murmushi ta tare da cewa, "To me kuma kake so?" Kanta ya nuna mata da ‘yar yatsa tare da cewa, "Abin daɗi na nake so." Ya ƙare magana yana zuge zip ɗin rigar ta ya ƙasa da shi. Murmushi ta tare da kamo hannunsa ta ɗora akan mararta, cikin yanayin sanyi da shagwaɓa ta ce, "To na ji, amma sai dai kai min alƙawarin cewa ba za ka yi sosai yanda za ka takura wa unborn ɗinmu ba." "Eh, na amince," ya faɗa yana mai haɗe goshinsu guje ɗaya tare da ɗaura lips ɗinsa akan nata. Ya shiga tsotsa, wani irin daɗi yake ji sosai a duk lokacin da ya gansa a tare da shatinsa. Ƙasa ya yi da rigar jikin tare da zame kansa, ya ɗora bakinsa a kan cibilankenta, cikin wani irin salo na musamman yake sucking ɗinsa. A hakan ne kuwa ya sa duk ta ruɗe masa. A zafafe ta shiga aika masa wasu salo na musamman da ya sa ƙafafunsu kasa ɗaukar su. Cikin zaƙuwa da kuma tarin sha'awarta da ke damun sai ya ɗaga ta cak suka ƙarasa kan makeken roll bed ɗinsu da ya sha sanin gado na alfarma. Shimfiɗe ta a saman gadon tare da zare mata duk wani kaya da ke jikinta, cikin yanayin da ke nuna tsananin shauƙinta da yake ji ya soma kissing ɗin kowane gaba da ke jikinta. More especially cibilankenta da kuma more especially saman mararta da kuma kan cibilankenta, saboda ya fahimci cewa a duk lokacin da yake kissing ɗinta a wajen tana jin daɗi sosai. Wani irin numfashi mai haɗi da nishi ta ja a lokacin da ta ji saukan harshensa a cikin private part ɗinta. Idanunta ta lumshe tare da sake turo masa jikinta, saboda yanayin yadda yake tura harshensa gare ta yasa duk ta ƙara zaucewa. Haka shi ɗin ma gaba ɗaya jikinsa rawa yake, musamman ma a yanzu da ya ji yadda shatin nasa ke liking abin ba a cewa komai. Wani irin sautin nishi na musamman suka sake a tare a daidai lokacin da ta ji manhood ɗinta ya ziyarce ta. Murmushi murgume ta yi sosai tare da soma yi mata sambatu kala-kala, wanda kuma ta san duk pressure ɗin da enjoying ya sa ne. Domin ta fahimci yadda a yanzu Sheikh ɗin ke masifar enjoying mood ɗinsu idan suna tare. Tabbas a yau wata duniya suka faɗa ta musamman, duniyar da daɗinta ya kusan zautar da sarki kuma Sheikh Jabir, domin wasu kalan sambatu da godiya dinga yi wa shatin nasa saboda daɗin da ta jiyar da shi a yau ɗin na musamman ne. Domin kuwa bayan sun kammala da blowjob ta haɗa mishi, wanda daɗinsa ya kusan gusar masa da tunani. Bayan komai ya lafe ne kuma sun fito wanka. A hankali ta kalli wayar shi da ke gefenta, wanda kira ya shigo cikinta yanzu. Leƙowa ya kalli wayar da sauri kuma ya juyo ya kalle ta, ganin ta ga wacce ke kiran nashi. Da sauri ya sa hannun shi zai ɗauki wayar cikin sauri. Ta juya kanta ganin kamar baya son ta ga wa yake kiran shi. A hankali ta miƙe tsaye tare da juya ta fita. Shi kuwa Sheikh a hankali ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi, murya a daƙile ce, "Assalamu alaikum." Cikin yanayin tarin so, bege, ƙauna mai tsanani, Jazra ta saki wani irin sassanyen kuka, murya na rawa, fuska na zubda hawaye, ta ce, "I love you Jabir, I love you so much. Insha Allah ba zan taɓa yin aure ba in dai ba za ka aure ni ba." Cikin sanyi da tausayin yadda take kuka, muryar tana rawa. Ya sani ya shaida Jazra na mashi wani irin masifaffen so, tunda a kan shi ta ƙi ta yi aure, babu yanda ba a yi ba da ita ta ƙi. Cikin daƙilewa ya ce, "Thanks." Murmushi ta yi cike da jin daɗin yadda yanzu yana amsa kiranta har ya saurare ta. Yau kuma ga ƙarin godiya. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta ji yana cewa, "Please ki daina kira na ba tare da izini na ba. Ki gaya mini ta text, in na gani na baki lokaci sai ki kira ni." Da sauri ta ce, "La ba'as." Daga nan ya katse kiran yana mai ta ta'ajjudin Kafiyar Jazra. A hankali a hankali a haka dai rayuwa ta yi ta juyawa, lokaci na tafiya, kwanaki na shiɗewa, makonni na juyawa zuwa watanni, na gangarawa zuwa shekaru. Bayan shekaru 6 tuni yanzu Junaina ta zama cikakkiyar budurwa 'yar shekara 20 da ɗan ɗori. Tuni Junaidu ya kammala karatunsa har ya kama aikinsa na taimakon Shek. Soyayyarsa da Junaina kuwa ta kankama ta haɓaka, manya sun saka baki. An gama komai na al'ada aure kamar tambaya da kai kayan aure. Daga bisani an sa rana nan da wata ɗaya rak. Alhamdulillah, Shatu kuwa yanzu yaranta shida: Afrin, Jabir, Muhammad, Abdulkarim, Habib, Kausar. Afrin Jabir Muhammad takwaran baffanta, suna kiran shi da baffan Abdulkarim, takwaran baban Sitti wanda ran da tsohon ya rasu rana aka haife shi. Sai Habibullah takwaran Daɗi Kausar. A cikin shekarun 6 nan abubuwa da yawa sun faru a ciki har da rasuwar Jadda daga Ladima. Yanzu Shatu ta zama cikakkiyar matar sarki mai iko. Gimbiya Saudatu kuwa ta haɗe da mami gwanin burgewa. Hajiya Mama kuwa tana nan, ita ba mutum ba, ita ba dabba ba. Gaba ɗaya matan su Jalal suna da 'ya'ya uku uku. Sosai ake ta hidimar bikin 'yar auta yau tun da safe Shek bai fita fada ba. A cewarsa yau ranar Shatu ce, don yau suka cika shekara 10, 12, 12 ɗaya da aure. Don yau suka cika shekara 10 kuma biyu ɗaya da aure. Ƙila shekara 12 da aure. Suna cikin yaran su Afrin da yanzu take da shekaru 10 da 'yan watanni a duniya ta yi caras da ita wani kyau. Jabir kuwa tuni ya kere ta tsawo da girman jiki sau tari in waɗanda ba su san su ba sukan gan shi akan yi zaton shi ne babba. Gashi shi halittar mahaifin shi Allah ya bashi kwarjini da kamala, shi yasa tsama sosai ke tsakaninsu. Yanzu ma tsaye take a gaban shi yana cewa bisa yana zaune bisa kujera yana lumshe ido yana bitar addu'arsa cikin Suratul Anfal. Cikin tsiwa da mamayancin son girma ta ce, "Daddy, ba kai nake wa magana ba?" Da yake haka suke kiransa hakan cewar sunan babansu gare shi. Tsaki ta ja tare da cewa, "Ina maka magana ka manna mini hauka, ina ka ajiye mini system na?" A hankali ya buɗe idon shi ya kalle ta, kasancewar ya je ƙarshen surar, murya can ƙasa ya ce, "Ki fa daina min ihu a kaina, na ce miki ban ɗauka ba, bana da shi ne da zan ɗauki taki argarma." Cikin hasala ta ce, "Ni kace cewa ina ihu Daddy? Ni mahaukaciya ce da zaka ce ina maka ihu a kai? Wallahi ka fito mini da abuna." Bakin shi ya taɓe tare da cewa, "Masifaffiya, ba sai ki ta yi ba." Yana faɗa haka ya mai da kanshi ya jingina ya lumshe ido alamun zai ci gaba da bitarsa. Ai fa ina wuta ta faɗa ciki. Cikin son girma da tsiwa ta sa hannu ta dungure mashi kai cikin ɗaga murya ta ce, "Ni ce ma masifaffiyar ko Daddy?" Saboda raini. Murmushi mai yalwa Shek ya jiyo yadda take ta masifa. Shi kuwa Jabir sai ya yi magana ko na kusa da shi bai ji ba. Cikin dariya ya ce, "Wai a kam me yasa take da neman rigima ne?" Da sauri Shatu da ke gaban shi tana rage mishi kayan jikin shi ta yi kwafa tare da cewa, "Je baya fa jin magana, wallahi shi ke tsokana ta ƙasa ƙasa." Murmushi Shek ya yi saboda yana matuƙar jin daɗin sunan da take kiran Jabir ɗin. In ba ya ƙure ta ba, da wuya ta kira shi da cikakken sunan shi, sai dai ta ce Je ko kuma Muhammad. Cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Afrin, wai menene kam?" Ya ƙare magana yana juyawa falo. Da sauri ita ma Shatin ta biyo bayan shi, ita kuwa Afrin da ke ta sababi ita ɗaya da sauri ta nufi falon side ɗinsa da yanzu an bunƙasa masa shi, akwai ƙofar shiga ma ta gefe. Murya na rawa, ido na zubda hawaye ta ce, "Assalamu alaikum." Cikin natsuwa ya zauna bisa kujerar tare da ɗora kafarsa ɗaya bisa ɗaya tare da cewa, "Alaiki salam, shigo." Ya ƙare maganar da sanin in ba ya ce ta shigo ba nan za ta tsaya. A hankali ta shigo gefen shi kusa da Shatu, ta durƙusa tare da fara magana, murya na rawa ta ce, "Abbi, ai Daddy ne ya ɓoye mini system ɗina. Na tambaye shi kuma ya ce wai ina mashi ihu a kai, wai ni mahaukaciya ce fitsararriya wai." Dan ne murmushin sa ya tare da cewa, "Jabir, Da sauri ya miƙe cikin tsananin biyayya ya shigo bayan ya yi sallama an ba shi izinin shiga. Gefen Afrin ya tsuguna tare da yin ƙasa da kansa, a hankali ce, "Na'am Abbi." Cikin tarin son yaron ya ce, "Me yasa zaka ce mata fitsararriya?" Cikin tankwashe murya ya ce, "Abbi, ihu ihu take min akai, kuma bitar hadda nake yi. Da sauri ya ce, "Na'am, wato dai ka gaya mata hakan." A hankali ya ce, "Eh." Cikin danne dariya sai ya ce, "Ba ta haƙuri." Da sauri ya ɗan juyo ya kalli Afrin cikin sanyi da ladabi ya ce, "Ki haƙuri Afrin, ba zan ƙara ba." Cikin yanayin son ɗan uwantaka ta ce, "Na yafe." Wani irin murmushi ya tare da cewa, "Ina system ɗin nata?" Cikin sanyi ce, "Baffa ne fa ya ɗauka ya tafi part ɗin mami da shi." Shi ne Kausar kuma ta ce mata, "Ni ne na ɗauka." Murmushi Sheka ya tare da cewa, "To kin ji ko mami na, a rinka bincike kafin a yi masifa ko?" Daga nan ya sallame ta suka fita. Jawo Shatu ya rungume ta gamgam a jikin cikin tarin farin ciki ya ce, "Na fi jin daɗi da alfaharin in ganni tsakiyar yaranmu suna rigima ina sasanta su. Da yanke hukuncin nan nake ji na a cikakken sarki mai iko da dama da matsayi, fiye da in ganni a fada ina mulkar masarautar Joda da ta na zama a ƙasa na." Cikin jin daɗi ta ce, "Na lura ai kana jin daɗin hakan." Ya shi yasa ya ɗan lakaci ta tare da cewa, "Eh mana, saboda su 'ya'ya farin cikin su na da yawa a rayuwar iyaye. Duk yawansu ba za ka bambance son su ba. Kamar dai tsakanin mata in kana da su sama da ɗaya." Shiru tai tana kallon shi saboda ta ji ya saki layin zancen kuma. Ta daɗe da fahimta akwai abin da yake jimamin sanar mata, shi kuwa ganin yadda ta tsare shi da ido ne ya sa shi sauke numfashinsa tare da gyara zamanta a jikin shi, murya cike da nagarta, kamala, nutsuwa da tausasawa ya ce, "Ke san me yasa na ce miki haka?" Kai ta jujjuya mishi alamai a'a, saboda wani irin tsinkewa da zuciyarta ya fara. Shi kuwa a hankali ya ce, "Bari in miki kyakkyawan misali. Kin ga dai Afrin ita kuma fara, gani kuma fara, gani fari fara haifa. Kin ga dai Afrin ita muka fara gani, muka fara haifa ko? Ita Allah ya fara nuna mana matsayin ‘yarmu ta cikin mu ko?" A hankali ta ce, "Eh." Cikin natsuwa ya ce, "Good. Ko kin ga dole ita muka fara so da sabo da ita, da jin farin ciki da ita, da buri da fata da komai a kanta ko kawai muka yi shi tsawon watanni da muka yi kafin ta haifo mana Jabir ko?" Still kai ta gyaɗa mishi, zuciya na tsinkewa. Shi kuwa hannun shi yasa cikin rigar ta tare da cewa, "To kuma alhamdulillahi da muka samu Jabir, shi kuma muka fara son shi da begen shi da alfaharin samun shi, ba tare kuma da mun daina son ita Afrin ɗin ba ko?" A hankali ta ce, "Eh." Kiss ya ɗan manna mata a saman breast ɗin ta saka na ya ci gaba da cewa, "Muna son kuma son da muke yi wa Afrin na farko ba mu rage shi ba, sai ma ƙaruwar da yake yi saboda tana girma muna ƙara shakuwa da ita. Son kuma da muke mata bai hana mu so shi Jabir da ya zo daga baya ba, har kuma muke jin shi a matsayin daidai da nata." Lallai wannan ita ce siyasa. To masu sauraro, bari dai mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin, ko kuma in ce maku ƙarshen wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.